أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kyawun alkawari cikawa. Dakarun Yaman sun cika alkawarin da suka ɗauka na cewa ba za su ƙara barin wani jirgin ruwa ya keta ta ruwansu face har sai an kai ma 'yan uwansu da ke Gaza tallafi. Ga yanan sun fara tarwatsa jiragen ruwan da zai kai kaya ƙasashen Turawa. Muna fatan Allah ya musu gudunmawa, ya musu ɗauki. Sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Labari mai daɗi na ɗumi-ɗuminsa wanda zai faranta ma duk 'yan uwa musulmi rai. Kamar yadda muka yi program ɗazun akan bayanan da dakaru Houthi suka yi game da 'yan uwa da suke cikin halin damuwa da suke Gaza, cewa babu wani jirgin ruwa da zai ƙara wucewa da wani kayan alatu ko ɗanyen man fetur ko ma meye ya wuce wani ƙasa ya bi ta ƙasansu face sai an kai ma Gaza tallafin abinci da magunguna da sauran abubuwan da suke buƙata. In ba a kai ba, to su kuma za su tare wannan ruwan, babu wanda ya isa ya wuce. Kamar yadda muka yi bayani, wannan ruwan wanda ya haɗa da na Iran da Yemen kusan suke da mafi tsoka daga cikin hanyar nan. Kuma wannan hanyar tana da muhimmanci mai matuƙan gaske ga sauran al'umman da ke Turai. Saboda mafi yawan ɗanyen man fetur ɗin da ake amfani da shi a duniya gabaki ɗaya, kusan kashi 20 ta nan wurin yake wucewa. Duk man fetur ɗin da Saudiyya ke da shi da ake ta tutiya da shi, duk ta nan ake wucewa da shi ana kai shi Turai. Kuma suka fito suka bugi ƙirji duk da faɗa tsakaninsu da Isra'ila ya ɓarke jiya. Isra'ila ta kai musu hari da farmaki, kuma abun daɗi da farin ciki sun samu nasarar kakkaɓe jiragensu da fasa guda ɗaya, sannan sun lalata sama da guda 10, wanda daga cikin bayanan da suka fitar cewa babu wani illa da ya musu wannan harin da aka kai. Wannan ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne. Sannan kuma su sun kai hari Isra'ila kuma sun samu nasara inda suka lalata tashan jirgin ƙasar Isra'ila. A halin yanzu jirgi baya hawa baya sauka daga wannan airport nasu wanda wannan dakaru na Yemen suka samu suka lalata. Wannan kamar yadda muka yi program ɗazun, halin da ya kamata musulmi ya kasance kenan. In an taɓa ɗan uwanka musulmi, musamman yana wanda aka zalunta, ba shi ya zalunci ba. Don musulunci ya koya mana unsur akhaka zaliman aw mazluma. Ka taimaki ɗan uwanka in shi ya zalunci ko kuma shi aka zalunta. Suka ce sahabbai suka tambayi manzon Allah, sun san yadda za a yi a taimaki mutum in an zalunce shi, amma ba su sani yadda za a taimake shi in ya yi zalunci ba. Shine ka riƙe hannun shi ka hana shi zalunci. Shine taimakon da za ka yi mishi. 'Yan uwa musulmi da suke Gaza ba su zalunci kowa ba, hasali su aka zalunta, aka danna haƙƙoƙinsu, aka rushe gidajensu, aka kashe iyayensu. Shekara da shekaru haka suke rayuwa a cikin wannan bala'i na yaƙe-yaƙe da kashe-kashe daga waɗannan ƙasa ta Isra'ila. Amma cikin gudunmuwa da ɗaukin Allah Maɗaukakin Sarki, duk ƙasashen duniya suna kallon ana cin musu wannan kashin, kuma sun san musulmai ne, amma suka yi halin ko in kula, suka nuna rashin damuwa. Amma daga cikin abin farin ciki da faranta rai shine waɗannan abin da waɗannan dakaru na Yemen suka nuna cewa duk da ana yaƙansu ba su yanke wannan ruwa sun ce ba za a wuce da komai ba. Amma sun yanke saboda 'yan uwansu da suke halin ƙishin ruwa da yunwa, wanda an lalata musu ruwaye, an lalata musu komai, mutum da gidan shi da komai amma ya koma yana bara.
Ya suka fito suka nuna cewa in dai ba a kai musu tallafi da agajin da suke buƙata ba, to babu wani jirgi da zai ƙara wucewa. Kuma wallahi wannan jarumta ne wanda da ƙasashen musulmai, akwai ƙasashen musulman da magana kaɗai za su fito su yi, wallahi za a samu sassauci na wannan cin zarafinsu da ake yi da cin kashin da ake musu. Amma su fito su yi magana saboda ya sha bamban da ra'ayin iyayen gidansu, su Amerikawa da Isra'ilawa, ya sha bamban da ra'ayinsu, saboda haka ba za su iya fitowa su yi magana ba. Hasali ma za ka ga duk abin da suke yi suna goyon bayansu, sun yarda da ƙasƙanci su zama yaransu, kuma haka suke rayuwa, kuma suna kallo ana cin zarafin 'yan uwansu musulmai, wanda idan aka gama da su next target su ne. Amma duk hankalinsu ya gushe, tunaninsu ya goce, duk iya lissafin nasu ya ƙare a kan kawunan kansu. Sun tsaya suna zura ma waɗannan Yahudawan ido tun fitina na 'yar ƙarama, su daƙile ta, su yi magana, su fito su yaƙe ta da ƙarfi da yaji. Wallahi duk sun ƙi, sun zura ido. Wanda da za su zo su gaya ma waɗannan Yahudawan cewa za mu datse duk wani mu'amala da ni da ku na yau da kullum in har ba ku daina kai hare-hare Gaza ba, wallahi za su sadu da za su daina, saboda sun san abin da suke samu. Amma still a irin wannan yanayin ake ƙara jaddada sababbin yarjejeniyar kasuwanci na maƙudan kuɗaɗe, wanda kun san idan aka je aka samu riban da za a samu da wannan kuɗin, still waɗannan 'yan uwan namu za a je a kashe da ba su ji ba ba su gani ba a bisa zalunci a zirin Gaza. Wannan shine halin da al'umma suka shiga ciki, amma kun ga daga bajinta na wasu dakaru daga ƙasar Yemen sun nuna bajinta, sun nuna damuwa da damuwan da ya shafi 'yan uwansu. Muna roƙon Allah ya ci gaba da ba su gudunmawa da ɗauki. Allah ya kai musu agaji daga wurinsa. Duk mai niyyan ya ga gurgujewansu, ya Allah ka sa shi ya ruguje. Ya Allah ka yi musu ɗaukaka, ka ba su mafita. Ka ɗaura su akan waɗannan kafirai da Yahudawa. Ya Allah ka ceto 'yan uwanmu da suke Gaza, ka ba su mafita, ka yaye musu damuwansu. Waɗanda suka zalunce su, Allah ka bi musu haƙƙinsu. Ya Allah ka bi musu haƙƙinsu akan zaluncin da aka yi musu. Ya Allah ka canza musu firgicinsu ya koma aminci da natsuwa. Ya Allah ka ba su aminci da natsuwa a cikin gidajensu, ka zaunar da su lafiya, su zauna yanda kowa ke zama cikin ƙasan shi cikin kwanciyar hankali, ya ci arzikin da Allah ya ba shi. Ya Allah su ma ka ba su wannan natsuwa da kwanciyar hankalin da za su zauna cikin garuruwansu da gidajensu su ci arzikin ka salin alin ya Allah. Ya Allah ka yi musu gudunmuwa da ɗauki daga wurinka. Ya Allah ka kunyata waɗannan kafirci da kafiran. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai a duk inda suke. Ka ba su kariya, ka raba su daga sharrin waɗannan mayagu tsinannu Yahudawa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.